Wani irin godiya za ka yi ma al'ummar Najeriya da suka yi ta taya ka addu'a har Allah ya kawo ka wannan rana da gashi yau ka samu 'yancin kanka?
Haka, to godiya wato ba ka da magana da za ta yi za ta nuna iyakar godiyar da suke ga al'umma wanda suka yi ta addu'a, amma mun gode, Allah ne kawai zai saka musu da alheri. Ba abin da za ka ce face Allah ya saka da alheri kuma Allah ya biya da niyya. Gode ƙwarai, mun ga fa'ida abin da aka yi, ga shi nan an yi tunda an fara kuma an kare lafiya.
To ganin cewar ka kwashe tsawon lokaci kusan shekaru 4, a yanzu za ka ce kana da lafiya ko akwai wani abu da ke damunka?
Alhamdulillah, ba abin da ke damuna, cikin ikon Allah ba abin da ke damuna.
To yanzu ka samu iyalinka cikin ƙoshin lafiya kuma?
Kowa cikin lafiya, alhamdulillah.
To ranka shi daɗe, yanzu menene kiranka ga ita gwamnatin tarayya ita kuma?
A gwamnati ai ba kiran da za a yi mata, iyaka dai ka san komai da ake, abin da ya faru da mutum duka a rayuwa, abin da Allah ya tsara shi ne ake, ba wani abu face wannan abin da Allah ya tsara. Rashin sani ko rashin tawakkali shi ke sa mutum yana wahalar da kanshi. Ka ɗauka wane ya yi ma kaza ko shi wane ya ɗauka yana da ikon yi ma kaza, ba haka yake ba. Duk abin da Allah ya tsara haka zai yi. An yi kamar yadda kace, na ɗauki lokaci shekara 4 na gama, yau sun ƙare na fito. Allah kaɗai ya san abin da ke tafe gobe, ba wanda yake da iko wannan, ba wanda ya sani. To kawai kowanne abin da za a tafi adalci, kowa yana zuwa, wanda ke zuwa masallaci juma'a kullum in dai musulmi ne yana zuwa, abin da ake gaya ma kullum liman ya huɗu da yana muku magana ku yi adalci ku riƙe gaskiya, ku yi adalci ku riƙe gaskiya. To wannan akwai dalilin da ake wannan, a saurare shi, a saurare shi.
To yanzu za ka koma domin ka ainihin gabatar da hujjojinka ga kotu cewar wani abubuwa da ake tuhumarka ba gaskiya ba ne?
Eh, dama ai ina zuwa kotun, abin da ya hana zuwa wannan akan an ce a sake ni ba a sake ni wani ce, to duk lokacin da gwamnati ta sake ni za mu ci gaba da shari'a. To ni dama a shirye nake.
Akwai raɗe-raɗi da ke nuna cewar zaman kasancewar lokacin da aka yi juyin mulki na shi shugaban ƙasa Buhari shi ya sa kai ka kama shi, kuma yanzu shi ya sa ake mai da martani kai ma a kanka.
Eh to dai wannan ni ban da sanin wannan. Ni abin da na sani, abin da Allah ne ya kaddara shi ne ya faru, ba wani abu.
To babu wani takun saka tsakaninka da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kenan.
Ni dai ba na takun saka da kowa, ba na fi ƙarfin haka nan in je ina takun saka da kowa.